Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ga bidiyon sojojin Najeriya 11 da Burkina Faso ta saka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Kasar Burkina Faso ta sako sojojin Najeriya 11 da girgi da suke ciki na rundunar sojin sama da ta tsare a ƙasar saboda zargin keta mata sararin samaniyar ta ba bisa ka'ida ba. Sakin nasu ya biyo bayan tattaunawan wakilan Najeriya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tunkar suka gudanar da shugaban mulkin sojin ƙasar. A makon da ya gabata ne dai ƙasar ta tsare jirgin na Najeriya kirar C-130 da ke ɗauke da sojoji 11. Tattaunawar dai ta haifar da sakin dukkanin mutanen 11 da kuma jirgin nan take. Daga baya Minista Tunkar ya gana da sojojin sama da aka sake domin tabbatar da lafiyarsu. Wakilin Aminiya da kuma mutanen suna kan hanyar su dawowa Najeriya. Ministan ya ce Najeriya ta jaddada bin ka'idodin zirga-zirgar jiragen sama na duniya, ta nuna girmamawa ga ikon Burkina Faso tare da nesanta kanta daga dukkan wasu zarge-zarge da ba su da tushe na cin zarafi. Bangarorin biyu sun jaddada kalubalen tsaro da suka fuskanta tare da muhimmancin dangantakar 'yan uwantaka a tsakaninsu. Jirgin sojin na Najeriya dai ya saukar gaggawa ne a Bobo Dioulasso a Burkina Faso a ranar 8 ga watan Disamba na 2025 saboda matsalar tangarɗar na'ura. Hukumomin Burkina Faso sun tsare mutanen tare da ƙwace jirgin, suna zargin shiga sararin samaniya su ba tare da izini ba.
Maybe in the middle here. Yeah.
So, gentlemen, we are here with the Honorable Minister for Foreign Affairs, the head of the government delegation from the President, Federal Government, and the DGNIA. I want to see
Ṣó lè yà fídíò ni? Mo ti yà wọ́n. Okay.
So we happy and elated to see you in good health.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.